يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan yammaci na Juma'a a yau 7 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1437, wanda ya zo daidai da 18 ga watan 12, miladiya 2015. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Hukbatun min Tarikh, wannan shine darasinmu na 36, haka ne ko? Karatun da ya gabata mun fara karanta abin da ya shafi Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Malam ya zo yana magana akan falalarsa, ya yi magana akan keɓantacciyar falala wadda ta zo a cikin hadisi tashi, sannan ya yi magana falalar shi tare da alul baiti. Ma'ana duk wani hadisi da ya zo ya faɗi falala alul baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali yana ciki. To yanzu abin da za mu karanta a yau shine salisan alfada'ilul amma, gamammiyar falala, ma'ana hadisan da za su zo su yi bayanin falalar sahabbai jumlatan, to Sayyidina Ali yana ciki, shine alfada'ilul amma. Kun ga kasancewar Ali bin Abi Talib ɗaya daga cikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shiga cikin tudu uku. Idan akwai hadisai da suka zo keɓantattu kan falalarsa kamar yadda suka zo kan Abubakar da Umar da Usman, akwai hadisai da suka zo na falalar iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasancewarsa ɗaya daga cikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal kamar yadda Sheikhul Islam yake faɗa, in ana maganar a jagorori a iyalan gidan Annabi, in ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai jina Ali shine gaba. To kaga waɗannan hadisai da za su yi magana falalar iyalan gidan Annabi ya shiga, to kuma sai hadisai da ayoyi da za su yi maganar sahabbai jumlatan, kasancewar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga. Mala ya ce salisan alfada'ilul amma, falala ko falaloli wanda suka zo na gaba ɗaya akan dukkan sahabbai. Faminha, daga ciki, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce uskun Hira fa inna ma alayka nabiyyun aw siddiqun aw shahid. Uskun Hira, kai dutsen Hira, ka samu nutsuwa, ka kwantar da hankalin, ka daina motsi. A Hira a nan dutse ne, ƙarƙashin shi wannan kogo yake inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake shiga kafin a fara masa wahayi. To wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar da Ali bin Abi Talib da Sayyidina Usman da Sayyidina Umar da Talha da Zubair da Sa'ad sunan hau kan wannan dutsen sai ya motsa. Mun faɗa a karatunmu na baya cewa waɗannan abubuwa da muke ganin su daskararru, su ma suna da irada irin tasu, suna da abin da Allah ya ba su na iko. Ba ku manta ba mun ambaci hadisan kututtire wanda manzo Allah yake hawa yayi huɗu ba. Lokacin da aka manzo Allah mimbari ya daina hawan shi, ran da manzo Allah bai hau shi ba, dan da ya fara hawa mimbari sai aka ji shi yana kuka. Duk wanda yake cikin masallacin ya ji yana kuka da shishika kamar yadda dan adam yake yi. Kun ga ya nuna kenan suna da irada irin tasu. Kuma dama Allah yana cewa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face yana wa Allah tasbihi. Da haka a nan ba abu ne a mai ba abu ne wanda ba zai yi ba a ce dutse ya motsa, kuma ma gashi nan suna motsa din, ƙasa ma na motsawa. To ya motsa sai manzo Allah ya ce uskun Hira, kai Hira ka tabbata, ka daina motsi. Fa inna ma alayka nabiyyun, kadai wanda yake kanka annabi ne, aw siddiqun ko kuma siddiqi, aw shahid ko kuma wanda yake shahid. Anan nabiyyun ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Siddiq ana nufin Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Amma shahid a nan ismu jinsin ne, ma'ana in ba annabi ba, ba siddiqi ba, to wanda ya rage akan ka ko waye shahidi ne.
Abin da yasa muka ce ismu jinsin ne saboda akan dutsen akwai irin Sa'ad, akwai Talha, akwai Zubair. Kun ga da ba a ce ash-shuhada ba. Ismu jinsin idan ya zo yana ɗaukan jam'i ne, kamar yawanci inda Allah ya magana alkitab. Alkitab wani sa yana zuwa da ma'anar ismu jinsin, zai haɗa da duk wani littafi da Allah ya saukar. Wa kana alaihi, akan wannan dutsen akwai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa Abubakarin da Abubakar, wa Umaru da Umar, wa Usmanu da Usman, wa Aliyun da Aliyu, shine mahallin shahid, wa Talha da Talha, wa Zubair da Zubair, wa Sa'ad radiyallahu anhum, da Sa'ad Allah ya kara musu yarda, duk suna kan wannan dutse. Ga wannan hadisi ya gwada cewa idan ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka cire Sayyidina Abubakar, to duk sauran shahidai ne, ma'ana shahada za su yi. Imam Nawawi da ya zo yana sharhin wannan hadisi, kun ga hadisin yana cikin Sahihi Muslim a kitabu Fada'il Sahaba, babun min fada'ili Talha wa Zubair, shine hadisi na 2417 daga hadisin Abi Huraira, kamar yadda malam yayi nan ba ya faɗa. To Nawawi da ya zo yana sharhin wannan hadisi sai yake cewa fi hadha hadisi mu'jizatun li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Cikin wannan hadisi da muka karanta akwai mu'jizozi ba ɗaya ba ba biyu ba na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Minha, daga ciki, ikhbaruhu anna haula'i shuhada, labarin da manzo Allah ya bayar cewa waɗannan shahidai ne. Kuma yanzu duk da muke zo nan ba wanda zai iya gane waye shahidi a cikin mu, ba wanda ya sani, Allah ne kaɗai ya sani. To amma manzo Allah ya ba da labari waɗannan shahidai ne. Wa matu kulluhum ghayra annabi sallallahu alaihi wasallama wa Abi Bakrin shuhada. Imam an-Nawawi ce dukkan su kuma sun mutu in ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar, dukkan shahada suka yi. Fa inna Umara wa Usmana wa Aliyan wa Talhata wa Zubair radiyallahu anhum qutulu zulman shuhada. Yace hakika Sayyidina Usman, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, Talha, Zubair, ce duk waɗannan an kashe su da zalunci suna shahidai. Sayyidina Umar mun karanta yadda aka kashe shi a masallaci, ya fito sallah da asuba. Sayyidina Aliyu za mu zo mu karanta shi ma a masallaci ko kuma da ya fito masallaci aka kashe shi da asuba. Sayyidina Usman mun ji yadda shi ma aka zagaye gidan shi aka kashe shi zulman dan zalunci. To Talha malam zai zo yi bayani da Zubair. Yace faqatulu salasati mashhur, kashe mutane uku ɗin nan sanannu ne, ma'ana Sayyidina Usman da Aliyu da Umar wannan sananne ne da aka kashe su. Wa qatlu Zubair bi Wadi Sibai bi qurbi al-Basra munsarifan tarikan lil qital. Yace shi kuma Zubair an kashe shi, ko wa qutila Zubair, an kashe shi Zubair bi Wadi Sibai, a wani guri da ake kira Wadi Siba, a bi qurbi al-Basra, kusa da garin Basra, munsarifan ya juya, tarikan lil qital, ya fita daga filin yaki. Za mu zo mu karanta yaƙin a gaba, waqa'atul Jamal. To ya fita ya bar filin yaƙin aka kashe shi. Wa kazalika Talha, haka nan shi ma Talha itazala nasa, shi ma ya bar mutane ya fita, tarikan alqital, ya bar yaƙin. Fa asabahu sahmun fa qatalahu, sai wani bashi ya zo ya same shi ya kashe shi. Wa qad sabata anna man qutila zulman fa huwa shahid. Imam an-Nawawi ce ya tabbata duk wanda aka kashe dan zalunci to kamar yayi shahada ne. Wal muradu shuhada'un fi ahkamil akhirah, abin da ake nufi shahidai ne a hukunce hukuncen lahira. Wa azimi sawabi shuhada, haka nan da lada na shahidai. Wa amma fi duniya, amma a duniya fa yughassaluna wa yusalla alaihim, za a yi musu wanka, za a yi musu sallah. Ma'ana yana so ya nuna cewa shahidai ne a lahira, a wajen Allah, a wajen lada. Amma a duniya nan duk wanda aka kashe irin wannan za a yi mai sallah, za a yi mai wanka. Wanda shahidi na ma'araka ba a buƙatar a yi mai waɗannan abubuwa ɗin. Sai ce wa fihi bayanu fadilati haula, cikin wannan hadisi akwai abin da ke nuna falalar waɗannan sahabbai. Wa amma zikiru Sa'ad ibn Abi Waqqas fi shuhada, amma Sa'ad ibn Abi Waqqas da aka cikin shahidai a wannan riwaya, to Alqadi yana cewa inna ma summiya shahidan li'annahu mashhudun lahu bil janna. An ce masa shahidi saboda shi an mai shida da aljanna. Za mu karanta yana cikin wanda manzo Allah ya ce dan aljanna ne. To ta nan sai zama shahid, ma'ana yana da kamar hukuncin shahid. To wannan hadisi dai za mu ga akwai falala Ali bin Abi Talib a ciki. Wa minha, daga cikin waɗannan fada'ilul amma da suka zo wanda Ali bin Abi Talib yana ciki, an Sa'id bin Zaid, an karɓo daga Sa'id dan Zaid, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce asharatun fil janna, 10 suna cikin aljanna, mutane 10 suna cikin aljanna. Abubakarin fil janna, wa Umarun fil janna, wa Aliyun fil janna, wa Usmanu fil janna, wa Talhatu fil janna, wa Zubairu fil janna, wa Abu Ubaidata fil janna, wa Abdurrahman ibn Auf fil janna, wa Sa'adun fil janna, wa sahibukum fil janna. Manzo Allah ya ce mutane 10 'yan aljanna ne, ga sunan manzo Allah ya joro. Abubakar yana aljanna, Umar yana aljanna, Aliyu yana aljanna, Usmanu yana aljanna. Kai ma dalla da sunna. Kun ga dukkan khalifofin manzon Allah gaba ɗaya, ba a ware wasu ba. Wa Talhatun fil janna, Talha ma yana aljanna, wa Zubairu fil janna. Kun ga waɗannan fa, in ba kuma ta sharhin hadisin da muke satin da ya wuce, da manzo Allah yake cewa ba mai kin Sayyidina Aliyu sai munafiki. Kun ga waɗannan Zubairu da Talha suna cikin wanda suke ɓangaren Muawiya da aka yi faɗa waqatul jamal, za mu zo makaranta. Sai yake nuna maka cewa waccan kalmar munafik din ba tana nufin kafiri ba, ba kuma tana nufin munafinci allazi yukhrijul insana min al-islam ba, domin ga sunan manzo Allah ya ce yan aljanna ne. Wa Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma fil janna, wa Abdurrahman bin Auf fil janna, wa Sa'd shine Sa'd bin Abi Waqqas fil janna. Sai ce wa sahibukum, mai muku maganar, ma'ana Sa'id bin Zaid kenan, fil janna, yana cikin aljanna. To kun ga wannan hadisi ma falala ce am ta zo akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Anan za mu ga malam ya ce akhrajahu at-Tirmidhi fi kitabil manaqib, babu manaqib Abdurrahman bin Auf, wa isnaduhu sahih, sanadin shi ingantacce ne. Wa qawlu Sa'id sahibukum ya'ni nafsahu, yana nufin kanshi. To wannan hadisi shine dalilin da yasa kaji ake cewa sahabbai nan guda 10 ana ce musu al'asharatul mubashsharuna bil janna, 10 waɗanda aka yi bushara da aljanna. To amma kasancewar hadisin, Shi'a suna sukan hadisin, suna cewa hadisin ƙarya ne, suna kawo wasu maganganunsu wanda ba su da tushe balle makama. To yana da kyau mu ƙara bayani akan hadisin. Na farko, me ake kira albishara? Ita kanta bishara ɗin da aka ce al'ashara al-mubashsharuna, to me ma'anar bishara ɗin? Ibn Faris, ɗaya daga cikin malaman lugha, yana cewa alba'u washinu warra'u aslun wahidun. Duk inda ga harafin ba da shin da ra, ai su suka ba da bishara ko? Bashara yubashiru bisharatan. Za a ga dai akwai ba'un da shinun da ra'un. To duk inda ka ga waɗannan harfe guda uku a haɗe, to abin da suke nuna abu ɗaya ne: zuhuru shay'i ma'a husnin wa jamali, abu ya bayyana cikin kyau da banƙaye. Fal basharatu, fata, a Larabci ana kiran fatan mutum bashara, zahiru jildil insan. Abin da yasa kiranta bashara saboda ita ce zahiri a jikin ɗan adam. Kaga ya ce zuhuru shay'i ma'a husnin wa jamal. Wa summiya al basharu basharan, ana kiran mutane da albashar. Me yasa ake kiran mutane bashar? Li zuhurihim, domin a bayyana suke, mutum ba aljani ba ne. Kun ga aljannu an kira shi jinnu don shi ya buya ga idan mutane, shi yasa ake kiran jariri aljanin. To da haka aljani an ce mai aljani saboda ba a ganin shi. Shi kuma mutum ana ganin sai aka ce mai bashar li annahu zahir. Wal bashiru, in ka zan ce al bashir, al hasanul wajhi, wanda yake da kyakkyawar fuska. Wal bashara, in ka zan ce bushara ko bashara, al jamalu, abin da yake mai kyau. Larabci ana cewa bashartu fulanan ubashiruhu tabshiran wa zalika yakunu bil khairi. In ka an ce bashartu fulanan a Larabci ne wa na bishara, to ana nufin akan abu mai alkhairi. Yawanci bishara a Larabci tana zuwa kan alkhairi. Wa rubbama humila alaihi ghayruhu min ash-shar, amma ne sai ana cewa yi mai bishara amma ba da alkhairin ba, kamar da Alqur'ani yake cewa bashirhum bi azabin alim. Kaga ba alkhairi ba ne. Da haka galibin bishara akan alkhairi ne, amma ne sai ana amfani da ita akan kishiyar wannan. Sai ya ce wa azunnu zalika jinsan min at-tabkit. In ka ji an ce ayi bishara kuma da sharri, to wani nau'i ne na dada wulakantawa da tozartawa. Sai ka je kai mai bishara da wuta, to ana nufin tozarta shi da wulaƙanta shi. Fa amma idza utlika al-kalam, amma aka saki zance aka ce bishara itlaqan, fal bisharatu bil khairi wan nizaratu bi ghairi. In ka an ce bishara to alkhairi, in wani alkhairi ne sai a ce an nizara, bashiran wa naziran. Yuqalu abasharat al ardu idza akhraja nabatuha.
Idza akhrajat nabataha, idan ƙasa ta fitar da tsiranta sai a ce absharatil ardu, wa yuqalu ma ahsana basharatal ardi. Duk wannan ana faɗa a larabci, ka duba mu'jam maqayisil lugha za ga wannan bayani. To amma a gurin malamai in sun ce bishara ba a lugha ba, a istilahi. Ibn Jarir at-Tabari yana cewa li anna al-bisharata fi kalam al-arab hiya i'lamu ar-rajuli bima lam yakun bihi aliman mimma yasirruhu min al-khair. Ibn Jarir at-Tabari cikin tafsirin sa Jami'ul Bayan, wanda aka fi sani da tafsirin Tabari, yana cewa bushara a maganar Larabawa shine a sanar da mutum wani abin da bai sani ba, amma abin da zai faranta masa rai shine bishara. Tun gabanin ya ji a gurin wani, in ka riga ka ji magana gurin wani, in aka zo a gaya ma, to wanda ya gaya ma yanzu ba bishara ya maka ba, amma da ya fara ka maka bisharar cewa an baka wannan da kake so, wanda ya fara zuwa ya ce ai an baka, shi wanda ya ma bishara. Wanda zai zo daga baya shi ba bishara ba ce, in ma bishara ce ba kamar waccan ba ce. Sai yake cewa aw yu'allimahu min qibal aw ya'lamahu min qibal ghairi, ko kafin ya sani a gurin wani. Imam Jurjani cikin littafin sa At-Ta'rifat yana cewa al-bisharatu kullu khabari sidiqin taghayyara bihi bishratul wajhi. Bishara duk wani labarin gaskiya da in an faɗa mutum fata fuskar shi za ta canza, da ka ga mai zaga ya canza. Wa yusta'malu fil khairi wa sharri wa fil khairi aghlab. Akan yi amfani da lafazin bishara akan alkhairi da sharri, amma galibi an fi amfanin shi akan alkhairi. To bishara kala biyu ce. Akwai bishara sakakkiya, sibobi za a faɗa, duk wanda ya cika sibar ya shiga cikin wannan bishara ɗin. Wannan yana nan a cikin Alkur'ani da Sunna. Allah ya ce wa bashiril ladzina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu kullama rizqu minha min samaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Kaga wa bashiril ladzina amanu wa amilu salihat, wannan duk wani mumini da yi imani ya aiki na kware ana mai bishara. Allah ya ce wa bashiris sabirin, sai Allah ya ce mai allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga wanda ya jika wannan siba din ya zama cikin as-sabirin, to bisharar ta shafe shi. Wa bashiril mu'minin, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Bakara da Tauba da suratul Saffi, akana lin-nasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nas, sai Allah ya ce mai wa bashiril ladzina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Da faɗin Allah wa bashiril mukhbitin, da faɗin Allah wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Wannan bishara ce amma sibobi aka faɗa, duk wanda ya cika sibar ya shiga. Mun dawo sunna, akwai irin wannan bishara din. Manzo Allah ya ce bashiril masha'ina fi zulami ila al masajid, kai bishara ga masu tafiya masallaci cikin duhu, kai musu bishara bin nuri tammi yawmal qiyama, da cikakken haske ranar tashin alkiyama. Kun ga duk wanda yake da wannan sibar ya shiga ciki. Wanda zai tafi masallaci ana cikin duhun dare ba wuta, to wannan zai samu haske cikakke ranar tashin alkiyama. Wannan hadisi Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka fitar da shi daga Anas dan Malik. Ga wani dogon hadisi shi ma akwai bishara, a za mu iya karanta shi duk da yana da tsawo. Abi Zar yana cewa kharajtu laylatan min al-layali, wani dare na fito, da daddare na fito. Fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yamshi wahdahu laysa ma'ahu insanu. Yace sai ga manzo Allah yana tafiya shi kadai, ba kowa tare da shi. Qala fa zanantu annahu yakrahu an yamshi ma'ahu ahad. Sai ne zaton manzo Allah baya so kowa ya tafi tare da shi, shi yasa yake tafiya shi kadai. Qala faj'altu amshi fi dhillil qamar. Yace sai na dinga bin inuwar wata, ina tafiya ina bin duhu duhu yadda manzo Allah ba zai ganni ba. Faltafata fara'ani, sai manzo Allah ya juya sai ya ganni. Fa qala, sai ce man haza, wa annan, waye wannan? Fa qultu Abu Zarrin, sai na ce Abu Zar ne. Ja'alani Allahu fidaka, Allah ya sanya ni fansa gare ka ya Rasulullah. Qala, sai ce ya Aba Zarrin ta'ala. Manzo Allah ya ce kai Abu Zarrin zo. Qala ba mashaitu ma hu sa'a, muka tafi wani dan lokaci kaɗan da shi. Fa qala, sai ce innal muksirina humul muqilluna yawmal qiyamah illa man a'tahu Allahu khairan fa nafakha fihi yaminahu wa shimalahu wa ma bayna yadayhi wa wara'ahu wa amila fihi khaira. Sai manzo Allah da suke ittabiya, sai manzo Allah ya ce kai Abu Zar, Wanda suke da shi da yawa a nan su ne masu kaɗan a lahira. Wanda yake da yawa a nan, ma'ana wanda ya tara duniya, ga dukiya a sama, ga wata a ƙasa, ga wata a jirgin ruwa, ga gidaje, ga gonaki, ga kadara, ga kuma cash a cikin banki. Saboda kuɗi ma ba a kashe naira sai dala. Manzo Allah ce waɗannan su ne masu kaɗan a lahira. A lahira sai ga talaka fi ya shige aljanna. Dan talaka sai ya yi shekara wajen 500 aljanna, wani mai kuɗin bai ƙara so ba. Sai manzo Allah ce, amma sai manzo Allah ya togaciya, illa man a'tahu Allahu khairan, sai wanda Allah ya bashi dukiya, fa nafakha fihi yaminahu wa shimalahu, ya busa dama, ya busa hagu, ya busa gaba, ya busa baya, wa amila bihi khaira, ya aikin alkhairi. Ma'ana ya bayar dama, ya bayar hagu, ya aikin alkhairi. Ashe mai kuɗi a lahira, mai kuɗi a duniya da lahira shine wanda yake da shi a duniya kuma yake bayarwa. Amma in baya bayarwa to a lahira bai da komai. Qala, ya ce fa mashaitu ma'ahu sa'a, sai na ƙara tafiya da manzon Allah wani ɗan lokaci. Fa qala, sai manzon Allah ya ce ijlis huna, zauna a nan. Qala fa ajlasani fi qa'in hawlahu hijara, sai manzon Allah ya zaunar da ni a wani guri, ga duwatsu a gefen gurin. Fa qala, sai ya ce ijlis huna hatta arja ilayka, zauna har in dawo. Qala fantalaqa fil harra hatta la arahu. Shi manzo Allah ya tafi can wajen wasu 'yan duwatsu, har bana ganin shi. Fala bisa anni, ya je daɗe ya zauna. Fa atala labsa, ya daɗe. Summa inni sami'tu wa muqbil, sai na ji manzo Allah ya to yana ya fuskanto ne yana cewa wa in saraka wa in zana, ko yayi sata ko yayi zina. Haka na ji manzo Allah ya to yana cewa ko yayi sata ko yayi zina. Qala falamma jaa lam asbir, da ya zo ban iya haƙuri ba. Fa qultu, nace ya nabi Allah, ya annabin Allah, ja'alani Allahu fidaka, Allah ya sanya ni fansa gare ka. Man tukallimu fi janibil harra, da wa kake magana a gefen wancan duwatsun? Ma sami'tu ahadan yarju ilayka shay'an, ban ji wani yana magana tare da kai ba. Qala, sai manzo Allah ce zaka Jibrilu, mala'ika Jibrilu ne, arada li fi janibil harra, ya bijiro man a gefen waɗancan harra din. Fa qala, ya ce ga muhalli shahid, Bashir ummataka annahu man mata la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna. Kai wa al'ummaka bishara, duk wanda ya mutu baya shirka to zai shiga aljanna. Kun ga wannan siba ce da duk wanda ya sibatu da ita, wannan bishara ta game da shi. Fa qultu, manzo Allah ce sai na ce ya Jibrilu, wa in saraka wa in zana, ko yayi sata yayi zina, ma'ana ya aikata laifuka kaba'ir. Qala na'am, sai ce eh. Qala qultu wa in saraka wa in zana, sai manzo Allah ya sake maimaita, ko yayi sata yayi zina amma baya shirka ya mutu safiyan zai shiga aljanna. Qala qultu wa in saraka wa in zana, ya ce ko da yayi sata yayi zina. Qala na'am wa in shariba al-khamra, kai ko da ya sha giya ma. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. To hadisai na bishara suna nan da yawa. Bishara kala ta biyu ita ce bisharar da za a yi wani mutum muayyani, ko dai da wuta ko da aljanna. Mun ce ana bishara da sharri, to akwai wanda an mai bishara da wuta, akwai wanda an mai da aljanna. Kamar da manzon Allah ya wasu sahabbai da yawa bishara da aljanna, irin waɗannan sahabbai irin su Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, Talha, Zubair, Sa'ad, Nana Aisha, Al-Hasan, Al-Husain, Bilal da wannan su da yawa. To me bambancin bishara ta farko da ta biyu? Ita ta farko za mu mun tashi baɗa za mu faɗa a dunkule ne mu ce duk wanda ya zama mumini ɗan aljanna ne. Kun ga wannan kowa ya shiga cikin inda mumini ne. Amma a ta biyu za mu ayyana ne mu ce Abubakar ɗan aljanna ne, Umar ɗan aljanna ne, Usmanu ɗan aljanna ne, Aliyu ɗan aljanna ne. To waɗanda aka yi bishara cikin sahabbai su ne waɗanda manzo Allah ya musu bishara. Ta yaya ake gane an musu bishara? Ta hanyar nassi sahihi daga manzon Allah. Wannan ita ce hanya kadai da ake iya gane mutum ɗan aljanna ne, shine manzon Allah ya ayyana shi. Banda wannan babu wata hanya. Ko mabarki kai wani ya ce ba kai dan aljanna ne, sai dai kai kanka kyakkyawan fata, amma kada ka yanke. To wannan kenan. Akwai maganar Shamsuddin, ɗaya daga cikin malamai, da yake magana cewa sai in nassi ya zo wajen mutum ake ayyana cewa ɗan aljanna ne. To me ake nufi da al'ashara al-mubasharuna bil janna wanda muka karanta a waɗannan hadisi? Su ne wanda manzon Allah ya ce ‘yan aljanna ne a cikin hadisi ɗaya a lokaci ɗaya. Shi sa ake ce al'ashara al-mubasharuna bil janna. To ana nufin banda su babu ‘yan aljanna? A'a, Imam al-Kirmani ya ba da amsa.
Yazo yana sharhin hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas yana cewa ban ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wani da yake tafiya a bayan ƙasa ba. Ma'ana yana cewa ma sami'tu nabi sallallahu alaihi wasallama yaqulu li ahadin yamshi ala al-ardi innahu min ahli al-janna illa li Abdullah bin Salam. Wani yana cikin dalilan da shi suke cewa hadisin ashara ba gaskiya ba ne. Me dalilin su ce ai ga Sa'ad bin Abi Waqqas yana cewa shi bai ji manzo Allah yana cewa wani dan aljanna ba ne alhali yana tafiya a bayan ƙasa sai Abdullahi bin Salam. Sai ce kun ga nan Sa'ad ai da ya san wancan hadisi ai ba zai faɗa haka ba. To Karmani ya ba da amsa. Sai ce at-takhsisu bil adad la yadullu ala nafi za'id. Dan an iyakance abu da adadi, an ce 10 'yan aljanna mutum 10, ba yana nuna babu ƙari ba ne. Awul muradu bil ashara, ko wanda ake nufi da al ashara din, allazina jaa fihim lafzul bishara al mubashsharuna biha fi majlisin wahid, wanda aka yi musu bishara a guri ɗaya. Aw lam yaqul li adin ghayrahu, ko kuma manzon Allah bai gaya wani ba a halin yana tafiya a bayan ƙasa irin wannan magana din. Da haka sai yake cewa dan an ce al'ashara ba nuna babu wasu, za a iya samun wasu. Wancan magana da Sa'ad bin Abi Waqqas, malamai suka ce tana nufin, yana nufin a lokacin yanzu da yake magana, kamar duk waɗanda manzo Allah ya musu bishara da aljanna sun ƙare. Yana zaune sai ga Abdullahi bin Salam, sai ya ja mutane ban ji wani ba da manzon Allah ya ce dan aljanna ne, alhali yanzu ga shi a halin yanzu da nake magana yana tafiya a bayan ƙasa sai Abdullahi bin Salam. Kun ga ya kayyade magana da halin da yake wannan saboda wancan hadisai da suka zo. Sai Imam Alkarmani ce idan ka ce su shi'a da suke cewa ba za mu ce asharan bashari na ba saboda wannan hadisi, sai ka tambaye shi ka ce Alhassan dan aljanna ne? Me zai ce ma jawabi? Alhussein dan aljanna ne? Sai ka ce na Fatima yar aljanna ce? Kaga duk zai ce ma yan aljanna ne. Sai ka ce to ya za ka yi da wannan nassin da ka ja mun yanzu? Amsar da zai bayar ita ce amsar ka akan al'asharatul mubashirin bil janna. Ina ba ta kun gane. To ya ce to ai wannan ba nuna su bayan aljanna ba ne, su manzon Allah ya ayyana. Sai ka ce su waɗancan manzon Allah ya ayyana. Nafsin jawabin da zai bayar shine wannan. Badruddin al-Aini yana cewa manzon Allah ya ce Sabit bin Qais lakinnaka min ahli aljanna. Haka manzon Allah ya ga Sabit bin Qais kai dan aljanna ne. Sai ce wannan lafazi da manzon Allah ya gaya masa sarihun fi annahu min ahli aljanna, yana bayyana cewa Sabit dan aljanna ne. Sai ce wala munafata bainahu wa bainal asharati al-mubashshara, ba karo tsakanin wannan magana da manzon Allah ya gaya Sabit da kuma waɗancan goma. Saboda suna cewa in kun ce 10 ne sai su ta kama wasu ce to ya waɗannan ba sa ciki. Sai ka ce goman can an faɗe su haka dan haka suka zo a dunkule, ba wai an nuna babu wasu ba ne, mafhumul adad ne. Mafhumul adad kuma la yu'tabar bihi a gurin malamai na usulu. Yace li anna mafhumul adad la i'tibara lahu, mafhumul adad bai ba a lura da shi. Manzo Allah ce sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. In ka bi hadisi akwai wasu banda wannan bakon da manzo Allah ya ambata. Manzo Allah ya ce cikin al'umma ta za su samu dajjaluna kazzabuna har guda 30. In ka bi hadisi akwai dajjalun da suka fito, kullum ma ƙara fitowa suke, har yanzu ma suna fitowa. Kaga wancan adadi da manzo Allah ya faɗa mafhumul adad ne. To shine a nan idan ma'ana faɗar da manzo Allah ya ga Sabit baya karo da cewa akwai al'ashara al-mubashshiruna bil janna. Sai wanda suka soki hadisin, sun soki hadisin ne da maganganu wanda suke ba na ilimi ba. Na farko waccan magana ta Sa'ad, wanda mun ba da amsa akan ta cewa Sa'ad ya ce ai bai ga wani wanda yake tafiya a bayan ƙasa da manzo Allah ya ce dan aljanna ba ne sai Abdullahi bin Salam. Mun ba da amsa, sai mu tambaye sauran sahabbai kun yadda Al-Hasan, Al-Hussein, Fatima da yan aljanna ne? Taba'an za su ce eh. To ku ba mu dalili. Dalilin in kun ba mu dalili to ku yi mana jam'i da wannan dalilin da kuke kafa hujja da shi. In har kun yadda da maganar Sa'ad, in kuma ku yadda da ita ba to kun ga ba buƙatar ku kafa mana hujja da abin da kuma ba ku yadda da shi ba. Sannan suna cewa yaya za a ce a hankalce an ce mutum ɗan aljanna ne alhali zai iya fada cikin munanan ayyuka, ba ma'asumi ba ne, zai iya zama ɓatacce. To ta yaya za a ce shi ɗan aljanna ne alhali haka? Sai suka ce wala khilafa, maganar su da suke faɗa kenan, anna tis'a, mutane tara ɗin cikin 10 da manzo Allah ayyana, lam yakunu ma'sumina min az-zunubi, Ba ma'asumai ba ne. Kun ga sun fidda guda ɗaya ko? Suna nufin Ali bin Abi Talib ma'asumi ne, amma in ka cire shi sauran ba ma'asumai ba ne. Wa qad waqa'a ba'dhum ala madhhabi aksari mukhalifina kaba'ir. Kuma da yawa daga cikin waɗannan guda taran sun yi manya-manyan zunubai. Wa in da'aw annahum tabu min da dai sun da'awar wai sun tuba. Fasabata anna al-hadith batil. Sai suka ce wanda ya nuna hadisin ƙarya ne, tunda ya za a ce wanda ba masu ba ce dan aljanna ne. Sai mu ce ya subhanallah, da hankali, hankali, tsabar hankali za a mayar da hadisi. Da ku haka lamarin yake, in hadisi baka iya gane shi ba, guntun hankalinka bai gane shi ba, ka ce ai hadisin ƙarya ne, to da al'amarin addini ya zama shiririta da hayaniya. Da duk wanda ya sha shayi da biredi sai ce ƙarya ne, ƙarya ne. To wannan kuma in haka ne ba wanda zai gaza. Sannan wannan kusan ƙaryata alƙur'ani ne, domin in ka ce baka yadda cewa za a yi musu bishara da aljanna ba, tunda suna nan da ran za su iya zunubi, to Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Fasara mu wannan aya. Ko ya ki ko ya so, dole ya ce Allah ya yarda da muminai yayin da suke maka mubaya'a ƙarƙashin bishiya. Sai ka ce su wannan muminai Allah yake magana a nan. Dole zai ce masa habban manzon Allah. Ce to me yasa Allah ya yarda da su alhali ba su mutu ba kuma ba masumai ba ne? In ka ce to ai Allah ya san ba za su yi zunubi ba, za su mutu da kyakkyawan, sai mu ce haka waɗancan ma da manzon Allah ya musu bishara da aljanna, nafsun shay. In kuma ka ce a waɗancan za su yi zunubi, to waɗannan ma za su iya yi, domin babu wani dalili da ya nuna waɗannan ba za su iya yi ba. Sannan ga aya fa kirikiri da Allah ya ce sahabbai yan aljanna ne. Wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi mirasu samawati wal ard la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Wa kullan, wannan tanwinin iwad ne, ai wa kullan min al-fariqaini, duka biyun, alladhina anfaqu min qabli al-fath walladhina anfaqu min ba'di al-fath, to kilal fariqaini wa'ada Allahu al-husna. Allah ya musu alƙawarin aljanna. Kaga a nan ayat ta sauka suna raye, alhusna a nan ita ce aljanna. Wallahu bima ta'maluna khabir. Sannan ka duba cewa wai sahabbai sun yi zunubi manya manya duk da an yi da'awar sun tuba, duk da an yi da'awar sun tuba. Wannan suka ne yake sabon annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan suna cewa wai abin da ya nuna hadisin ba ingantacce ba ne, Sayyidina Usman lokacin da aka zo za a kashe shi ya kawo dalilai da falaloli don ya kare kansa gurin wanda za su kashe shi, me yasa bai kawo wannan hadisin ba? Sai mu ce ya miskin, Sayyidina Usman da za ka zo za ka cikin dalilan da ya kawo, ya ka dalilan da suke nuna shi dan aljanna ne. Mu koma cikin Tirmidhi, hadisin Sumama, ya ce na halarci ranar da za a kashe Sayyidina Usman a gidan shi. Ya ce ya leƙo yake cewa ku zo min da mutane biyu waɗanda su ne shugabanninku ko wanda za ku kashe ni. Sai aka masa wasu mutane guda biyu, mai ruwa ce faka annahuma jamalani aw ka annahuma himarani. Yace kai ka ce raƙuma ne guda biyu, kai ce kai kamar ma jakuna guda biyu. Shi duk mai cin mutuncin sabon manzo Allah jaki ne. Qala fa ashraba alaihim Usman, sai Sayyidina Usman ya leko, sai ya ce ina haɗa ku da Allah, ku duba girman Allah, ku duba ku musulmai ne. Shin kun san manzon Allah da ya zo Madina babu ruwa mai daɗi da ake sha sai ruwan wata rijiya da ake kira Ruma? Manzon Allah ya ce wa zai sai wannan rijiyar ya sanya gugansa kamar yadda kowane musulmi zai sanya, yana da aljanna. Yace ni na saye ta da dukiyata. Kun san an yi haka? To yanzu ya za ku hana ni shan ruwa daga wannan rijiyar, sai dai a dinga kamun ruwa mai zartsi. Sai suka ce mun shaida an yi haka. Suka ce Allahumma na'am. Sai ce ina haɗa ku da Allah, kun san masallaci manzo Allah ya yi wa mutane kaɗan? Manzo Allah ya ce waye zai sai gurin suwa ne ya ƙara girman masallaci yana da aljanna, ni na siya da dukiyata, ya za ku hana ni sallah yanzu a cikin wannan masallacin? Suka ce mun san an yi haka. Ya ce ina haɗa ku da Allah, kun san ni na haɗa rundunar da tafi yaƙin Tabuka daga dukiyata? Suka ce mun san an yi haka. Ya ce ina haɗa ku da Allah, Kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau dutse a Makka, shi da Abubakar da Umar da ni, dutsen yayi motsi, manzon Allah ya ce daina motsi. Manzon Allah wata riwaya ya taba shi da kaba ya ce kai dutse zauna, ba wanda yake kanka sai annabi da siddiqi da shahidai guda biyu. Suka ce mun san an yi haka. Sai ya ce Allahu akbar. Sai jana Usman ya ce Allah mai girma, shahidu li wa rabbil ka'aba, sun mun shaida, na rantse da Allah sun mun shaida, sun shaida shi dan aljanna ne. To kuma ya wani zai ce mana bai kafa hujja ba? Sai ce to ai bai kawo wancan hadisin ba. Sai mu ce abin da yasa bai ambace shi ba, wannan dalilan da ya kawo sun ba bayyana fili fiye da wancan, domin wancan manzo Allah ya yi dan aljanna ne shi, nan kuma aiki ne manzo Allah ya shela wa zai yi kaza yana da aljanna, ya zo yayi. Wancan ya gani, wancan ya gani, wancan ya gani. Shi yasa da ya tambaye suka ce mun san an yi haka. Wanne ya fi zama hujja? Sai da na Usman ba da keke ba ne irin ka. Sai da na Usman yana da ƙwaƙwalwa, yana da ilimi. Da haka sai ka hujja da ta zama azhar. Ai idan ana munazara, idan ana tattaunawa, kakan fitar da hujja ka mai ƙarfi ne, wadda in har ta faɗi to duk sauran hujjojin ka ma sun faɗi. Da haka yanzu tun da ya ka musu wannan ba su yadda ba, zai zo ce manzo Allah zo ce ni dan aljanna ne, su yadda? Ga abubuwan da sun san an yi, nayi kaza, eh kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Da haka shi yasa ya ka musu hujja da wannan. Sai su ce maka to ai qad alimal barru wal fajir, kowa ma ya sani, da mumini da kafiri, da nagari da ɓatacce, kowa ya sani abin da waɗannan wanda kuka ce ‘yan aljanna ne suka tafka. Sun yi munanan ayyuka tsakanin Talha da Zubair, da irin kurakuran da suka yi dabatar da mutane. Kuma sannan da ma ‘yan aljanna ne su irin su Abubakar da Umar, to ai me yasa da suka zo mutuwa suka dinga raki, suna cewa ina ma ba a haife su ba, ina ma sun zama kaza. To sai mu ce mun ji, me za ka ce wa annabawan Allah da manzo Allah ya ba mu labari rana alkiyama dukkan annaba addu'a su suke ya rabbi sallim sallim sallim. Akwai annabin da yake shakka kyakkyawan makomarsa a gurin Allah? Amma rana alkiyama me suke cewa? Ta suke ya Ubangiji, ya rabbi sallim sallim, ya rabbi sallim sallim. Kuma ɗimbin hadisai ga sanan muna karanta, manzo Allah na ce Allahumma inni a'udhu bika minan nari. Me yasa manzo Allah yake neman tsari daga wuta? Ashe kenan dan mutum a ce da aljanna ne ba nuna ba zai nemi tsari daga wuta ba. Da haka wannan jahilci ne kace dan me za su raki yayin mutuwa. Ai wanda ya san Allah shi yake tsoron Allah. In kaga mutum ya shantake ya ce wai shi dan aljanna ne ba zai aiki ba, bai san Allah ba, jahili ne. Kuma wannan gurur yake ciki. Wanda ya san Allah, Allah ta yi mana muminai su ne suke ba da abin da suke bayarwa wa qulubuhum wajila, zukatansu suna cikin tsoro cewa ko Allah ba zai karɓa ba. Da ayan ma sai da Nana Aisha ce ya Rasulullah ana nufin wanda suka sha giya suke, manzo Allah ce ba su ba, ana magana muminai suna yi amma suna jin tsoro. Da haka wannan duk irin haka za ga duk irin dalilansu. Wannan na ɗauko kaɗan daga irin abubuwan da suke faɗa a website nasu a cikin intanet kan wannan hadisi. Ba waɗannan sahabbai kaɗai aka yi bishara da aljanna ba, sahabban da suka je yaƙin Badar. Ya inganta hadisin Bukhari da Muslim daga Ali bin Abi Talib, yace manzo Allah ya ce la Allah tala ila ahli badrin fa qala i'malu ma shi'tum faqad wajabat lakumul janna aw qad ghafartu lakum. Wala Allah ya kalli sabon da suka je yaƙin Badar ya ce ku yi abin da kuka ga dama, na gafarta muku, aljanna ta wajaba akan ku. Ibn al-Qayyim ya ce fallazi nazunnu fi zalika wallahu a'lam anna hadha khitabun liqaumin qad alima Allah subhanahu annahum la yufariquna dinahum bal yamutuna ala al-islam. Ibn al-Qayyim ya ce abin da hadisin yake gwada kuma shi muke zato cewa wannan maganar da Allah ya ce wanda suka je yaƙin Badar su yi abin da suka ga dama, Allah ya san ba za su bar addinin su ba, za su mutu akan musulunci. Wa annahum qad yuqarifuna ba'da ma yuqarifuhu ghayruhum min adh-dhunub, za su yi wani abuwa na zunubai wanda wani yake yi, walakin la yatrukuhum subhanahu musirrina alaiha, amma Allah ba zai bar su zarci kan zunubin ba, da sun yi Allah zai taimake su gane su tuba. Bal yuwaffiquhum li taubatin nasuhin, Allah zai datar da su su tuba, wastighfarin, su yi istighfari, wa hasanatin, su kyawawan ayyuka, tamhu asara zalika, da za ta goge wannan. Sai ya zamana Allah ya ce ya gafarta mun saboda ko da za su yi laifin ma za su nemi gafara. Wannan yana cikin alfawaid. Sabon manzan Allah 313 ko 14 ko 15 ko 17 suka je yaƙin Badar, da yan aljanna ne. Sabon da suke wa manzan Allah mubaya a ƙarƙashin bishiya. Hadisi a cikin Muslim, Ummu Mubashir ta ce na ji manzon Allah yana cewa la yadkhulun nara insha Allahu min ashabi shajarati ahadun allazina baya utata. Manzon Allah ce ba wanda zai shiga wuta insha Allah. Wannan insha Allah din ta hakikan ce la ta'alikan. Ana faɗar ta ne dan ƙara tabbatarwa ba dan shakka ba, kamar faɗin Allah laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi. Sai Allah ce me? La tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah. Da haka insha Allah, insha Allah ce ta hakikan la ta'alikan. To a nan manzo Allah ya ce duk wanda ya ce insha Allah cikin ashabin shajara ba wanda zai shiga wuta. Cikin wanda aka yi bishara da aljanna akwai Fatima, akwai Al-Hasan, akwai Al-Husayn. Ga hadisin Huzaifa ya ce mahaifiyata ta tambaye ni yaushe rabanka da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Huzaifa ya ce to rabona da shi dai tun lokaci kaza da kaza. Sai mahaifiyar shi ta mai faɗa, ta ce je ka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama kai sallan magariba tare da shi, ka neme shi ya gafarta maka, ya nema min gafara ni da kai. Ya ce sai na zo wajen manzo Allah ne sallan magariba. Ya ce har na zauna ya yi sallar isha, sannan ya juya sai na bi shi, sai ya ji muryata. Sai manzo Allah ce man haza Huzaifa, muryar waye nake ji, Huzaifa ne? Na ce ni ne ya Rasulullah. Sai manzo Allah ce ma hajatuka ghafara Allahu laka wa li ummika. Manzo Allah ce me buƙatar ka Huzaifa, Allah ya ba gafara kai da mahaifiyarka. Qal sai ce inna hadha malakun. Sai manzo Allah ce kaga nan wani mala'ika ne, lam yanzil al-ardh qattun qabla hadhihi al-layla, bai taba sauka duniya ba kafin wannan dare. Ista'zana rabbahu an yusallima alayya, ya nemi izini wajen Ubangiji ya zo yi min sallama ya gaishe ni, ni annabi. Wa yubashshirani, ya yi min bishara bi anna Fatimata sayyidata nisa'i ahli aljanna. Wa yubashshirani, ya min bishara bi anna Fatima sayyidatu nisa'i ahli aljanna, ita ce shugaban matan aljanna. Wa anna al-Hasana wal Husaina sayyida shababi ahli aljanna. Al-Hasan da Husaini su ne shugaban matasan aljanna. Qala Shaykh al-Albani sahihun. Albani ce sahihi ne. Kago suna cewa wai ba a san iyalan gidan annabi. Haka nan an yi wa Bilal bishara da aljanna. Haka nan Ammar, haka nan Yasir baban shi, haka nan mahaifiyarsa Sumayya, haka nan Sabit ibn Qais, haka nan Ukasha ibn Mihsan da sahabbai da yawa. Da haka wannan hadisi da ya ce ashara ba ana nufin su kenan ba, mafhumul adad ne. Me yake sa yau mutum bishara da aljanna? Ko kuma in an wa mutum bishara da aljanna me yake gwadawa? Yana gwada shi musulmi ne, mumini ne da Allah da manzansa, domin aljanna ba mai shigar ta sai mumini. Abu na biyu, aikinsa na ƙwarai ne, annahu sahibu amalin salih. Abu na uku, annahu la yamutu alal kufri mahma tala zaman. In dai an ce dan aljanna ne to ba zai ta mutuwa kafiri ba, har abada zai mutu ne akan musulunci. To wannan a taƙaice kenan abin da na rairayo. In wanda yake son yi star zan bayar shafi 8 ne. Mu koma karatunmu. Wa minha, daga cikin waɗannan hadisai, an Abdullahi bin Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce khairun nasi qarni, mabiya alkhairin mutane su ne karnin da nake ciki. Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce sahabbai ake nufi. Summa allazina yalunahum, sannan wanda suka biyo bayan su su ne tabi'ai. Summa allazina yalunahum, sannan wanda suka biyo bayan su. Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa wannan hadisi ya nuna sahabbai sun fi tabi'ai falala, tabi'ai sun fi tabi'una falala, tabi'una sun fi atba'u tabi'ina falala. Yace haka sai ya ce in ka lura ana tafiya har aka zo lokacin da kuma sharri ya ta yaɗuwa. Sannan ya ce abin da jamhurin malamai suka tafi falalar sahabbantaka ba abin da ya daidai da ita saboda ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zama tare da shi. Wa mimma tamayyaza bihi Aliyun, to yanzu abin da Ali yake banta da shi, ya bambanta da shi, wa bazza bihi aqranahu, ya kuma wuce abokansa cikin wannan abin, ma'ana ya zarce sa'anne, shine bazza aqranahu, ai ya ma'ana kere sa'annan shi. Alqirn shine aboki, sa'anka. Yawmal khandaq, lokacin da aka yi yaƙin khandaq, kharaja yawmal khandaq li mulaqati Amr bin Abd Wud. Wannan kisa da za mu karanta, in ka bi sanadanta kamar yadda sanadin suke nuna, kisa ce mursala, amma dai mashhuriya ce a littafan tarihi, amma dai ba ta da wani sanadi sahihi wankakke tsaf. Sai da Ali ya fita dan ya game da Amru ibn Abdul. Faqala, ya ce ya Amru, ya kai Amru, kunta ahadta Allah alla yad'uka rajulun min Quraish ila ahdi khallatayn illa akhadhtaha min.
Kayi alkawari tsakaninka da Allah, ba wani mutum daga cikin Qurayshawa da zai kira ka zuwa ga ɗayan abubuwa guda biyu sai ka karɓi ɗaya daga ciki. Haka sai jina Ali ya gaya masa, ya ce ya kai Amru, kayi alkawari da Allah, ba wani cikin Quraysha da zai nemi ɗayan abubuwa guda biyu sai ka amsa mai. Fa qala lahu ajal, ya ce eh haka ne. Qala Ali, sai Ali ya ce fa inni ad'uka ila Allah wa rasulihi ila al-islam, ina kiran ka zuwa ga Allah da manzon Allah, zuwa ga musulunci. Qala Amru, sai Amru ya ce la hajata li bi zalik, bana buƙatar haka. Qala Ali, sai jina Ali ya ce fa inni ad'uka ila an-nizal, to ina kiran ka fito mu buga, mi buga in buga. Fa qala lahu, sai ce lima ya bana akhi, dan me ya dan uwana? Fa wallahi ma uhibbu an aqtulaka, wallahi bana son in kashe ka, na fi ƙarfin ka, in muka fito kashe ka zan yi, bana son kashe ka. Qala lahu Ali, sai Ali ya ce lakinni wallahi uhibbu an aqtulaka, ni wallahi ina so in kashe ka, in kai baka so kashe ni ina so in kashe ka. Fahama amrun, ko dai ka ce Amru ya matso, fahama amrun, ko ka ce Amru ya cika da fushi, yayi fushi inda zalika, yayin da ya ji wannan magana. Faqtahama an farasihi ay nazala anhu, iqtahama an farasihi ay nazala an farasihi, sai sako da kan dokin, fa aqarahu, ya soke dokin. Jarinta ne a gurin yaƙi, kana kan doki ka sauka ka soke dokin, ma'ana kana da ba guduwa, abin da za gudu ka soke shi. Wa daraba wajahu, ya daki fuskar shi. Thumma aqbala ala aliyin, sannan ya fuskanci Sayyidina Ali. Fatanazala wa tajawala, suka yi ɗauki ba daɗi, suka kai komo. Faqatalahu aliyun, sai Aliyu ya kashe shi. Wa kana amrun qad qala, Amru yana cewa ga abin da Amrun yake cewa wa laqad bahattu minan nida'i li jam'ihim hal min mubariz. Muryata hatta dashe, shine bahattu, ma'ana muryar shi ta dashe, ta zan ba ta fita, minan nida'i, saboda kira da nema, li jam'ihim, ga taron su ina ta nema, hal min mubariz, akwai wanda zai fito mu buga. Inji Abu da ya ce har muryata ta dashe. Wa waqaftu iz jabuna al mushajji'u, wa waqaftu iz jabuna al mushajja'u mawqif al qirn al munajiz. Yace na tsaya iz jabuna al mushajja, lokacin da wanda ake karbaba ana cewa mai ƙarfi ne, ya tsaya mawqif al qirn al munajiz, ya tsaya, ma'ana lokacin da mai tsoro ya ji tsoro, iz jabuna al mushajja, lokacin da mai tsoro ya ji tsoro, to ni na tsaya mawqifal qirnil munajiz, matsayin sa'a gwarzo al munajiz, mai gama da duk abin da ya tunkare shi. Wannan arnan da yake wasa kanshi. Wani zaka inni lam azal mutasarri'an qibala al hawahiz, ya ce dan haka, wali zaka, dan haka, inni lam azal, ni ban gushe ba, mutasarri'an, ina gaggawa, qibala al hazahir, hazahir ko dai fitintunu da suke girgiza mutane, ko kuma takobi, lafiyayyen takobi. To ni ban gushe ba, ina gaggawa zuwa kutsawa cikin fitintunu, ko ina gaggawa zuwa gurin takubba masu kaifi, in je in tar masu wannan takubba din. Inna shaja'ata fil fata, ai jarantaka a jikin matashi, wal juda, da kyauta, min khairil ghazair, tana cikin mafi alkhairin ɗabi'a. Faradda alaihi Aliyun, sai jana Ali ya mai raddi, ya ce la ta'jalan, kada kai gaggawa, la ta'jalanna faqad ataka mujibu sautika ghaira ajiz. Kakka gaggawa, wanda zai amsa wa kiranka gashi ya zo ba gajiyawa. Fi niyyatin wa basiratin wasidqu manja kullu fa'iz, cikin niyya da kuma basira da fahimta, gaskiya ba ita za ta tsira da duk wani wanda yake mai rabo. Inni la arju an uqima alayka na'ihatal janaiz, ina fata in tsaye maka da wanda za su dinga maka kukan mutuwa, ma'ana in kashe ka tsaye ana kuka a kanka. Min darbatin najla, dukan da zan maka duka wanda zai yaye. Yace ya buƙa zikiraha indal hazair, duk lokacin da ake magana musibu da fitintunu za a tuna bugun da ne maka. To wannan abin da ya faru ya kashe shi. To wannan kissa kamar yadda na faɗa, galibin sanadinta ba su da inganci, amma dai kissa ce mashhuriya, tana nuna jarumtaka sai jana Ali. Sai ma ya ce yawma Khaybar, a yaƙin Khaybar, kharaja Marhabun Yahudi, Marhab wani katon ba Yahude ne, sai ya fito sai ya ce qad alimat Khaybaru anni Marhabu shaki silahi batalun mujarrabu idan hurubu aqbalat talahabu. Yace qad alimat Khaybaru, Khaybar ta sani, a Khaybar ne wannan, an je fato Khaybar, ya fito ya ce Khaybar duk gaba ɗaya an sani anni Marhabu, ni ne Marhab. Shaki sila, shaki sila bi ma'ana tamu silahi, mai cikakken makami wanda ya shirya, batalun gwarzo, mujarrab wanda aka jarraba shi a gani.
Yana yaban kanshi. Idan hurubu aqbalat, in yaƙi ya taho ya fuskanto, talahab, tana ma'ana ci, tana gagagaga, an jarraba ni an gani ni gwarzo ne. Sai Sayyidina Ali ya bashi amsa: ana allazi sammatni ummi Haidara, ni ne wanda mahaifiyata ta kira ni zaki, Haidara zaki. Suka ce Sayyidina Ali farkon haihuwarsa mahaifiyarsa ta sanya mai suna Asad, sunan babanta kenan, kakan shi kenan. Mahaifiyar Ali sunanta Fatima bintu Asad. Da Abu Talib ya da sai canza mai suna zuwa Aliyu. To shine nan sai Sayyidina Ali yake cewa ana allazi sammatni ummi Haidara, ni ne wanda mahaifiyata ta kira ni zaki. Sai ce kalaishi ghabatin karihil manzara, kamar zakin da yake cikin jeji, jejijjika wanda bai da kyan gani. Ufihimu bisa'i kaila sandara, ufihimu bisa'i, ina cika musu awo, ma'ana ina gama da su, ina musu kisa, kisa na ban mamaki, kaila sandara, cikakken awo. Labazin sandara suka ce shajara ce, wata bishiya ce wadda ake yin kibau da ita ko ake yin gwafa da ita. To ya ce ina cika musu irin awon da ake wannan. Wasu suka ce amma ana abin da yake nufi a sandara shine mikiyalin wasi, wani ma'auni ne mai girma. Ma'ana ana abin da yake nufi ai aqtuluhum ajilan, ina kashe su nan da nan. Da haka shine abin da yake nufi. To sai ya amsa kamar yadda ya zo a riwaya, sai ya kashe shi kamar yadda ya zo a riwaya. Wannan hadisi yana cikin sahihi Muslim. Da ya ce ana allazi sammatni ummi Haidara, Imam Nawawi sai ce wannan hadisi da faɗin manzon Allah a nan nabiyyu la kazib ana ibn Abdul Muttalib, da faɗin Salama ibn Akwa ana Salama ibn al-Akwa'i da sauransu, ya ce yana nuna halaccin ana yaƙi mutum ya ce ni ne wani ɗan wane. Ma'ana ya halatta ka kambama kanka da kanka a bagen fama, ka ce na fito, waye zai fito a zo a buga, ni ne wane ɗan wane, kai kirari ya halatta. Kun ga a nan kirari ya halatta, kai ɗan daba ba gurin musulmi za ka yi kirari ba. To ya ce Imam Nawawi daga cikin abubuwan da ya fitar dangane da wannan hadisi ya ce ga sai da ya ce ana allazi sammatni ummi Haidara. Wannan kisa ita ta inganta, tana cikin Sahih Muslim, bal ma hadisi ne dogo a cikin Sahih Muslim. In ka koma kamar yadda malam ya ba da namba shi hadisi na 1807. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka fada na kuskure Allah ya gafarta mana ya ba mu ikon gyarawa. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد.